So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dare. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan space ɗin, wanda kusan shine kaso na 19 a space da muke gabatarwa duk sati. Zai zama kusan na 20, amma saboda last week don wani dalili ba mu samu mun yi hosting ba. Inda yau insha Allah za mu tattauna akan wato disadvantage na sharing success naka, trading success a social media. Idan mun riga mun ce disadvantage, kalma ce da kusan kowa ya sani cewa, ko in ce kowa ya santa, wato kalma ce ta rashin alfanu na ka zo social media kana sharing trading success naka. Shine abin da muke so mu tattauna yau a kai. To, abu ne da muka sani, zai zama cewa a ta wani ɓangaren abu ne mai muhimmanci wanda za a iya yin shi domin me a yi motivating wasu ko inspiring ɗin wasu akan harkar trading ɗin. Yet zai iya zama hakan, amma still yana da wato it has several potential na disadvantage da ya kamata mu kalla a matsayin wanda kake samun nasara ko wanda ka samu nasara a trading. So lallai akwai disadvantage a ce ka zo kana sharing success naka a social media. So za mu kalli wannan disadvantage ɗin, sannan za kuma mu ba da damar da za a yi tambayoyi da kuma ƙarin wani haske. Oga Speedo, barka da zuwa. Yan fari, barka zuwa Oga Speedo. Bari in tura ma. So abu na farko da za mu kalla shine zan faɗi abubuwa guda 10 ko ƙasa da haka ko fiye da haka wa'anda ni nake tunanin a ɓangare na lallai wasu abubuwa ne wanda suke disadvantage ne na me kana sharing success naka a social media. So abu na farko da zan ɗauka shine like in ce mai misrepresentation na reality naka. Wato ita kanta gaba ɗaya social media ma da yawanta an gina ta ne, ko in ce gaba ɗayanta ma an gina ta akan ƙarya. So haka zalika when it comes to trading industry, traders suna posting kawai success nasu ne. Ina ce success nasu shine bi ma'ana da yawa yawan traders ɗin da suke zuwa su posting winning trade nasu suke posting a social media. That mean ba sa posting wani abu saɓanin haka. In ka tara kaso 100 na traders ɗin da suke zuwa su posting kowane motsi nasa a social media, kaso 90 lallai ba sa posting wani abu saɓanin mai success na trades nasu da suke take. Saboda mai su samu wani performance daga gefe, then wannan abin yana creating unrealistic expectation wa mutanen ko mutanen da suke bin su na su yadda da cewa a ransu cewa shi fa trading ɗin nan is consistently profitable and easy, wanda kuma ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Dole sai ka yi losing, dole sai ka faɗi. No, kowaye kai a wannan mun sani, we all know that, mun sani, we knew that sai ka faɗi, sai ka yi asara. Amma me da yawa yawa saboda misrepresentation da ake samu na reality, kowa zai zo ne zai posting winning, kowa winning, kowa winning, kowa winning. So wannan zai creating wata yadda a zuciyar waɗanda suke baƙi cewa me wannan trading din fa wani abu ne da kawai winning ake yi, ba a losing. Abu na gaba shine pressure and expectation. Wato yana akwai damuwa da suke karawa da yawan sa rai. Sharing na trading success yana creating damuwa aka, saboda me wannan damuwan me da zai ma creating shine wai dan ka samu ka yi maintaining wannan image da kai ka zo kai wa kanka creating wannan image, ka nuna a duniya cewa kai ko da yaushe in ka zo kai posting me kana posting wani level ne, wani performance naka kai na kawai winning kake yi. Kai ka zo kai wa kanka creating wannan abun, ba wani ne zo ma creating ba. So amma me saboda kai ka kawo kanka, so lallai wannan abun zai baka damuwa a ka na kana so kai maintaining wannan image din. So wannan zai baka zai sa wasu su expecting Wani consistently wani replicate a success naka, wanda zai iya kai ka ga mai wani layi ko wata hanya wanda zaka samu wata ɗabi'a ta trading ta cewa baka son kai losing. Wannan ɗabi'a, fear of losing, zai same ka because of kai kanka creating wannan image na cewa kai ka zo ko da yaushe kana posting success online. This is very disadvantage. Abu na uku shine na gaba, kamar girman kai, ego, ko let's say ego and overconfidence za su haɗin ma a waje ɗaya, eh? Saboda consistently sharing success trade naka zai ƙara wa girman kanka mai, zai zuba mai mai sosai, so da zai ƙara wa tuwon girman kanka magi ko mai ya zauna sosai. Saboda haka zaka samar da overconfidence. Daga kuma overconfidence ya haifu, wannan kuma zai kai ka me ga wani level da za ka yi making wani banzan, like poor risk management. Zai zaka na making impulsive, like very impulsive decision making, wanda a matsayinka na trader zaka na jin cewa okay, ai kamar losing din ma kai kafi karfinsa ne, eh, losing din ma kai zaka ji me kafi karfinsa ne ka yi wannan losing din, which is ƙarya kake yi, kuma ba haka ba ne ba. So that wannan ma it's very like it's disadvantage, akwai disadvantage hakan wa kanka, kai karan kanka, wa kuma mutanen da za su iya mai ganin cewa kai wani allo ne a wajen su za su kalle ka. Abu na gaba shine a rashin tsaro ko sirri, lack of privacy. Mm? Lokacin da ka zama kana sharing outcomes naka na trading, zai revealing financial information naka gaba daya, sannan trading strategies naka still da wani pattern da wani layi da kake bi zai yi, which is zai yi wannan, zai attracting unwanted attention na wani, I mean, or unsolicited advice da wasu shawarwari na shiririta, wasu kaza. Wani ma da bai san me kake ba zai zo kawai kai tsaye fara gaya ma ga shawararsa ko ga abin da yake gani, ko ka zo za ga maybe ya taɓa faruwa da kai, kai ka zo kai posting in mai posting din ne kai wani zai zo ya ce ma, ai ni ga abin da nake gani. There was a time, like zan iya, if I could remember, na zo ne analysis ne kaza me normally now, in mutum ma bai sani ba, because yanzu I'm not fan of posting abin nan sosai, yanzu ina ta ƙara rage abun. So a wancan lokacin, saboda da ga analysis ina zuwa ne posting, ina trading ICT, kai kana trading SMC, still duk da muna da a lot of abubuwa in common, but a dai posting abun kawai ya zo shi ya ce min ai abu kaza da ne sa na zana kaza da kaza da kaza ɗin nan ba kaza ba ne ba, abu kaza nake hari. Shi ya san me nake hari, amma fa abu kaza nan ba haka ba ne ba. Nace a ni ga abin da nake hari shan da ba. Kaga ya jawo still na ɓata lokaci, ka ɓata lokaci, muna bisa yau akan abin da kowa ya yi believing daga abin da yake hari. So lack of privacy ne zai kama wannan. Then abu na gaba, na biyar, shine copycat behavior. Na ce copycat behavior shine wasu mutanen za su yi ƙoƙarin su kwafe ka yayin da ba su gama fahimtar ya kai kake bi kake yin abinka ba, ya kake strategy ka yake aiki. Misali, in ma strategy ba kai kake kiran shi ba, kai ma na wani ne ka ɗauka. Misali ICT, ai akwai models da yawa. To kai wannan model ɗin da kake amfani da shi, ya kai ka finding cewa wannan model ɗin naka ne, edge ɗin nan naka ne? In ce naka ne shine yayi tallying da trading lifestyle naka, ka yadda kuma wannan yana ma aiki. Ba tare da sun fahimta ba, sun kuma bi sun gano cewa eh, su ma zai musu aiki, kawai zai su fara copying naka. Shikenan, babu abin da ya shafe su. Maybe in kaje kai posting kace cewa ni shikenan ga abin da nake tunani a bias ina, ga kaza kaza kaza, ba su san me dalilin da yasa ka kalla ba, me ka kalla, su ma kawai sai su afka. Abu na shida, negative feedback. Mutane wasu iri ne Allah ya yi mu a wani cikin al'umma, ba iya mutanen mu na arewa da muke magana Hausawa kawai. Inda zaka zo kai abu dama zuwa ba zaka burge kowa ba. Zaka zo kawai kai post abun nan ɗinka, ba kowa ne yake so ya react like positively akan nasarar ka ba, ba kowa ba ne ba. Wasu, some people like may feel envious, skeptical or like critical ga nasararka, Mutane ba kowa ke son ka samu nasara ba a rayuwa. Ka ba ganin ana zuwa, "Wow, eh, me ya faru, me ya faru, me ya faru?" No, ba kowa ne a cikin ransa yake jin daɗin ka samu nasara ba. So wa kake so ma dama ka zo ka burge tukunna? Hmm? Babu ruwanka. Zai zo ana ma negative comment, ana kaza kaza. So in ba mutum ba ne kai mai dauriya, wani abin zai affecting naka emotionally, sai ka ji ranka ba daɗi. In ka ji ranka ba daɗi, sai ka ji gaba ɗaya abin sai a hankali ya fitan ma a rai. So abu na bakwai a gurguje shine market manipulation. Wasu za su ce, "Ah, to me yasa zan zo in sa market manipulation a cikin wannan abin?" So we all know that we have three types of like analysis, right? We have technical, we also have fundamental, and there is sentiment. Sentiment analysis, which is wato wannan sentiment din yana nufin ana ɗaukar shi a mai ya zan kira shi saying ko maganganu na traders da ke kai komo akan wani particular asset, waye waye kaza, me wannan ya gani, me yake expecting, me yake kaza, wannan group, wannan kaza kaza, hedge funds, wannan wa'annan mutanen, normal individuals da suke trading din, me suke hange, me suke tunanin zai faru wa a ransu ko based on analysis ɗinsu. So wannan sentiment din. So because of sharing success a social media, because of as in some cases wannan sharing na trading activities ɗinka a social media zai kawo wannan influence ɗin wa market sentiment, sabida especially if you have a large following. Wannan kuma idan kana da large following kenan, so kana da wannan influence ɗin akan mutane, so that da yawa mutane za su je su yi kaza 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 kaza, su je su making decision based on wannan kai yadda ka zo kai ma kai sa wannan abu. So this can create like artificial movement in the market and impact trading outcomes for real. So abu na takwas shine security concern. Wannan magana ta security concern din abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman most especially mu da mun san halin da ƙasar mu take ciki, Najeriya misali, ko mu ce ma arewa. Mun san aya ake rayuwa, wani irin kallo ma ake ma idan ka zo kana yin irin wannan business din ma, ko ba forex trading ba, ka zo kana wani business din online. So security concerns. So sharing din personal trading details naka could attract scammers or even hackers, kai even kidnappers, yan fashi, yan kwacen waya duka. Kai mu a nan masu security, it will also attract yan maula, which is kai kanka you are not enough. Allah ne kawai is patient ko kana abin ka kana waye waye, amma because of ka zo kaza, ba za su fahimci lokacin da kai losing ba waye, za su yi ta kama bukatu ne wanda kuma kai ba za ka iya da su ba, Ba za ka iya da su ba, kuma baka isa ka zo ka ce babu ba, saboda kai ka riga ka bayyana kanka cewa kai gashi kana da shi ne. Ko da yaushe ka zo kai posted kaza kaza, na making thousand oh hundred dollars kaza kaza, har wani abu ma da a kwanakin baya can in aka zo aka trade din ma, ni sai na ɗauko bayan na ce ga profit din nasa, sai na yi converting din shi a naira, na shiga calculator na buga har shi, sai na yi posting a status. Imagine kai. To ina ma ba na raba ma ɗayan biyu, kana yin wannan posting din sai ka ji buƙata ta shigo. So security ka, dole ka kula da security ka. Baka da buƙatar ka zo kai wannan rayuwar kana dan arewacin Najeriya ko dan Najeriya. Wa kake so ka burge? Wa ka zo ka burge? And the goal is to take care, to pay the bills, to take care of yourself and your family. Kai living rayuwar da kake buƙata kai living. Baka da buƙatar kai pleasing kowa, baka buƙatar yadda kowa ko kai proving cewa kai kaza kaza, baka buƙata. So abu na gaba, takwas ko na tara, yes, tara, ban so in wuce 10 saboda muna ta ƙoƙarin dama muna samun abun saboda a ba mutane dama a tattauna. So akwai psychology, wanda psychology nan yana taka rawar gani a trading ɗinka gaba ɗaya. To psychological impact da trading na mai sharing wannan success ɗin a social media zai baka, shi ma yana da nasa impact ɗin, saboda in kana like success ɗinka kana trading trade, kana sharing on social media, wannan zai create psychological attachment, wanda external, like psychological attachment to external validation naka, wanda traders ɗin, wannan traders ɗin ko kai trader, wannan abin zai saka ka fara tunanin cewa kai wai kai tukunna Yadda ka ɗauki kanka, zaka fara rage yadda na ɗauki kaina haka ne kuwa. So wancan outcomes ɗin na social media ɗin, ai gaba ɗaya yanzu ni ina yi ne saboda me? Kawai in samar wa da kaina likes da ake ko a'a wani impression wani. Okay, dole kawai so nake in zo, Allah Allah, bari in zo in yi trading ɗin nan, winning ne, in yi sauri in yi posting saboda mutane mai su ƙara zuwa a ce, "Hey, wow, goat, kai ne akuya, kai ne kaza kaza, kai ne why why." It doesn't make sense to you. It will affect you psychologically. It will affect you psychologically, wanda zai affecting mindset ɗinka, zai baka problem. Zaka koma yanzu ka koma trading for wasu because of kana buƙatar yadda wasu da problem ɗin wasu da maganganun wasu da liking ɗin wasu da za su zo su ma a social media masu daɗi. So wannan abin zai saka ka je ka koma kawai yanzu wasu kake trading ba kanka kake trading ba. Shi ma haka zai ƙara maka creating fear of losing, saboda zaka ta ƙoƙarin komai naka sai kai losing, har ya kai ka fara yin ƙarya. Sai ka je ka buɗe demo, ka shiga ka manta da shi, ba emotion, sai ya zama losing winning ne kawai, sai ka zo kai posting. Haka ka sauƙi layi, ka saki layi, ka je ka fara bin wani hanyar da ba shi ba ne ba. Abu na ƙarshe da zan yi magana kai shine lack of focus. So consistently posting about trading, wannan abin can divert your focus from actual trading. To be honest, like for real, mun sani zai baka matsala because it will I mean divert your focus from actual trading analysis and strategy refinement, because zaka zo hankalin ka ta koma social media, baka zo ka manta kana da aiki. Aikin ka ba kawai ka zo kai trading din ba ne ba, analysis din, journaling din, studying din, duka ayyuka ne da ya kamata kai keeping nasu consistently. Zaka zo kai ta sakin su, kana zuwa kawai hankalin ka ya dawo kan social media, kawai ka zo social media kai wani abu kaza na kaza. Su kaga baka da focus yanzu, baka da focus. Kuma rashin zama focus akan trading ba karamar mai asara bace ba. So kafin ɗaura kowace iriyar nasara ta trading a social media, lallai mutum ya kamata ya sani ya kuma duba da potential drawbacks and like carefully weight na benefit against the risks. Dole sai ka kula da wannan sosai da sosai. So in ka jima kenan, if you decide to share wannan abin naka, a success naka na trading, so do so mindfully and responsibly, focusing on providing balance, realistic. Ina ce balance, realistic, ina nufin akwai yanzu wanda zai zo ya ma posting winning, zai ma posting losing, ko me ya faru da shi zai posting. So kaga shi kanshi a ransa zai ji hankalinsa a kwance, ba zai ji cewa zai zo ya posting wani losing ko wani abu da ba daidai ba da zai ji cewa an rage mai darajarsa idan mutane na wancan image da ya building na cewa shi fa wani abun a zo mu gani ne. So that's it. A gurguje, wannan su ne abubuwa 10 da na faɗa insha Allah, wanda su ne nake ganin a ta ɓangare na suna ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke disadvantage ne na me na sharing success, trading success a social media ko. So I have like the remaining 7 minutes before 10, then I will handle the mic to and I will hand over the mic to Oga Speedo, co-host namu. So na ma ya ma turo request na accepting, ba sani ba ko network. Wanda abu na farko na ce misrepresentation ko na reality. Abu na biyu, pressure ko and expectation, kin ga ruwa ba, ego and overconfidence, lack of privacy, copycat behavior, negative feedback, market manipulation, security concern, psychological impact ko lack of focus duka. So wannan shine Oga Speedo. Two request, sorry guys, a minute please, ruwa bari kashe. Yawwa. Oga Muhammad.
Oga sir, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da
Guys, barkanmu da haɗuwa. Kuma topic ɗin nan na yau is very very crucial gaskiya. Yadda Oga Umar kai presenting abubuwan nan guda 10, gaskiya a jinjina ma, saboda abubuwa ne a taƙaice masu mahimmanci sosai. A industry ɗin nan akwai a lot of fake traders.
Lokacin da na fara jin wannan, I was shocked. Mu bashi? Yeah. So lokacin da na fara jin wannan, I was shocked. Akwai wani boss ɗina da yake ce min 90% na traders da kake gani a online, they are not real traders. It takes me very long time kafin in gano cewa haka ne. Wallahi 90% traders da muke gani online suna posting success, majority of them are not traders, are not real traders. They are earning money either from commission, affiliate commission, from brokers, ko kuma selling courses or stuffs like that. To amma dai one common thing among majority of online traders, in ka shigo online zaka ga kowa is winning. One common thing is zaka ga kowa yana sharing success nashi ne, kowa yana sharing profit nashi, wanda relatively few a cikin traders da muke gani online za su fito su nuna ma sun yi loss. Kowa ka duba timeline nashi zaka ga 99% na post nashi win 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 ne, ba loss. So it takes me very long time kafin gano cewa yadda gaskiyan abun yake. So that is the fact dangane da wannan traders da suke online. Kuma I'm very sure cewa duk wanda ya shigo industry ɗin nan akwai irin wannan mistake ɗin da muke yi, especially kamar mistake na idan ka ɗan yi profit ka zo status kai ta posting, friends naka waɗanda suke traders da wanda ba traders ba, relatives naka waɗanda suka san business ɗin yadda take da wanda ba su sani ba su gani. Ina tuna akwai wani series na "If I Could Go Back and Tell Myself", a ICT ya yi shi a shekarun baya, shekara 4 ne ko 3, a YouTube nashi is available, mutum zai iya gani, is highly recommended gaskiya. Inda yake magana cewa lokacin da ya fara trading, hatta a tashan jirgin ƙasa in ya ga kana zaune kusa da shi zai nuna maka a wannan trading ne, kaga irin dai faɗi ba a tambaye ka ɗin nan ba. So kaga duk wanda zai yi wannan, ba ma family members ko friends ba, duk kowa ya gani zai wa. So akwai stage ɗin da za ka zo ka ga friends naka ma wanda kake tare da su, wanda kake tunanin they are wise, they are educated, za su ringa ma kallon kamar matsayin wani wanda yake gambling ko kuma wanda yake wasting time naka shi. Za ka ga ko ba profit kake nuna musu ba, za ka ga wani sa'in ana mocking ka, ana ɗan tsokanan ka, ko kuma bini bini abun kuɗi ya tashi ana faɗa da ba'a. So lokacin kuma da ka zo ka fara making kuɗi bacin ka ci kwakwa a kasuwan, za ka ga akwai wannan mindset ɗin, ya za a in yi oppressing wa'ancan guys ɗin da suke taimun tsiya a baya. So sai ka ɗan samu $30 ka, 50, $100, sai ka zo status kai posting. Shi yasa a shekara ɗaya, ni yanzu misali, a shekara ɗaya 360 days, hardly ka ga na yi posting abun forex so bakwai a status ina. Kuma ko da zan yi muting duk wani wanda na san is not forex account, because I believe all those kind of stuff abubuwa ne na wanda ya fara, wanda bai daɗe a cikin harkar ba. Saboda in ka daɗe zaka gane cewa akwai abubuwan da is not necessary. Misali, kafin wuce prop firm, in na ga certificate ina ga my forex pound su suka certificate, right? Ko kuma FTMO in oh no, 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 akwai wani tailored trading, tailored funding, su na fara ganin certificate a wajen su, sai abin yake burge ni, ya za in samu wannan certificate ɗin in wuce in samu certificate ɗin. So a lokacin da na fara samun certificate ɗina from prop firm, da munna na kowa sai da ya gani a WhatsApp status. A lokacin I'm not that very active on Twitter, a Telegram, stuffs like that. So there will come a time da zaka ga sharing this, why are you sharing to people? Are you doing that for the sake of motivating? Ko kuma let's say I'm a mentor, I am selling course misali, because I cannot teach someone forex for free except in ni na ga dama. So misali, let's say I'm selling course, yanzu idan na zo, let's say na ɗan yi trading, yes, na yi trading a August ɗin nan, let's say ɗan profit ɗin da na ɗan yi ko kuma ɗan profit ɗin da nake ta gwagwarmaya, misali let's say a ce na Allah ya taimake ni na wuce ko guda ɗaya, sai in zo Twitter in yi posting in haɗa da wannan profit ɗin da ne making. Idan ina yin registration na mentorship ɗina ina samun student biyar, saboda dalilin wannan profit ɗin da suke gani ina nuna musu, definitely zan zo in samu mutum 50 ko 10 ko 20 sama dai da dai wancan da suke gani. So Kuskuren haka, kamar yadda Oga Umar ya faɗa, shine na farko kana ba mutane unrealistic expectation. Akwai wani abu da daɗewa na faɗa kaina tun shekarun baya lokacin muna literature forums haka. Na taɓa rubuta wani poem. Nake cewa like there is, ni a duniyan nan ba wanda yake motivating ɗina. You cannot motivate me. Ni I know, na san abin da yake motivate my family, motivate me. Only my family enough a duniya, su kaɗai za su iya motivating ɗina. If I look at something, I feel motivated of I want to do better, I want to work harder. Amma in zo online yanzu in ga wani yayi achieving, it doesn't matter. Misali, if it is prop firm account you passed, perhaps maybe na yi passing wanda ya fi wannan. If it is payout, perhaps APC na perhaps dan samu abun nan. So if it is payout, perhaps I've made payout maybe greater than that one. So there is nothing if in ma ban yi making greater than that one, but maybe I know I am on the way. Sooner or later zan yi making wannan. Sorry da Allah, bara in ɗaya riƙe yaro. One minute, please.
Yeah, so saboda cooking Oga Muhammad ya dan ya karɓi cooking nashi. So magana ce ta gaskiya. Za ka fara fahimtar tsantsar komai da komai inda ke kai koma on a trading din ko a wani business din daga zarar lokacin da ka fahimci kanka, sannan ka yadda ka kuma gano cewa okay, wannan fa yaƙin daga ni sai ni ne, babu wani abu ko ba a trading ba. Ita rayuwa baka buƙatar ka burge kowa, baka buƙatar ka sami yadda kowa. Musamman mu da muke musulmai, duk lokacin da ka nemi yadda Allah kaɗai ta ishe ka, wallahi in Allah ya yarda da kai, kowa ma zai yarda da kai ko baya so. Ta wani kana nan zai kawo wata hanyar da babu yadda za a yi sai an yarda da kai din, ba yadda za a yi. To yanzu tukunna ma kake so yadda tana daga kai, tsakaninka da kai da kwanan cooking ɗinka da bukatunka na rayuwa da kake so ka yi, rigarka, wandonka da kake so ka siya. So that no need for all those stops, like stops ka zo ka ta posting kaza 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 kaza, menene, ba shi da amfani. Zai baka problem sosai, zai baka problem, zai ba kuma masu zuwa ma wannan problem din na su wani tunani na daban da ba shi ba ne ba, wanda ba shi ne market din take shi ne take yi ba, ba shi ba ne ba, ba haka ba ne ba. Gaskiyar maganar zancen shine ita market din ba ta da gwani, ba ta kaza ba ki iya canja over ba. Sorry Oga dan fari, za ka iya turo request. Oga Adam, ina kallon ka. So kun san mu masu family sai addu'a. Yan fari, yanzu zaka ce na tsokane ku. Oga Adam, kana ji? So ba sani ba, Oga Muhammad, ko ka dawo? Okay, Oga Adam, mic ɗinka. I think na baka speaker ko? You are a speaker. So Oga Muhammad. Okay, Oga Muhammad bai dawo. Oga Adam.
Okay, assalamu alaikum. Allah taimaki LEZ. Jama'a, barkanmu da yamma, barkanmu da kuma sake saduwa a wannan space namu mai albarka. Kafin ce komai, zan miƙa godiya ga mutane da dama da yawanci na gagga DM ɗinsu, most of them talking about my absence. Honestly, ban ɗan ji daɗi ba ne kaɗan, but alhamdulillah I'm getting better. So, oga, maganar da ake yi gaskiya abu ne wanda ina ji ban manta ba, akwai da dama a cikin wannan space ɗin da muka ɗan yi discussing da su personally akan wannan. Saboda alhamdulillah, saboda wani abu ne wanda kamar za a ɗauka cewa ba wai ma maganar dawo da kai baya, setback as a trader yake baka ba, ba wannan kaɗai ba. Abin da yake baka shine yana hana kama entirely kamar trader. Dole mu yarda da Category na mutane guda uku a cikin rayuwarmu. Mutum na farko shine wanda ya fi ka, mutum na biyu da kuke wanda kuke daidai da shi, sannan mutum na uku shine wanda bai kai ka ba. A duk lokacin da aka ce ka damu da wanda ya fi ka ne da wanda kuke daidai, shi kuma kake kishi da shi, wanda bai kai ka ba kuma baka mai da hankali akan shi ba. To at the end of the day, idan wanda bai kai ka ba ya zo ya zama more focused, more resilient, zai zo ya zama daidai da kai, a yayin da kai kuma kake kallon wani ya hana ka sakat. So babban matsalar anan shine trading din nan, mun sha faɗa, mun sha faɗa, mun sha faɗa ga shugabanni nan. Wallahi ba maganan strategy ba ne, ba maganan zallan information da kake da shi akan trading yake sawa ka zama profitable ba. Magana ake yi ta psychologically, how you are honestly. Wannan shi yake making ɗinka. Look at it. Kusan are we
So Oga Adam, kamar network naka yana rawa, ban sani ba ko iya ni kaɗai nake ji.
Eh, gaskiya.
Network naka yana rawa.
Network yana rawa gaskiya. Network naka yana rawa.
Yeah, I think Oga Muhammad, you can take over. Oga Adam, network naka yana rawa. Yes.
Okay. So sorry, ina ujula ne ɗazu. Okay, bara in ɗan yi magana kafin ya samu kanshi. Oga Adam, ko za ka sauka sai ka dawo?
Eh, saboda network ɗin ba.
Yeah. So ga wani fulab sai thumb down yake ta sakawa. Oga, well done. Yeah, regarding topic da ake discussing na consequences na sharing your success online. I have a lot to say gaskiya. Sannan kamar ɗazu ina setting example, let's say a ce I'm a course seller. So idan ya zama cewa ina posting screenshot na profit ko prop firm da na passing, definitely kamar wannan abubuwan na FTM, FTM, MFT din ne, MFTE din ne, su Catly, su Alpha GBT. Mutane suna son quick money. Duk wani abu da aka nuna mutane cewa harka ne mai sauki, easily za su samu kuɗi, to mutane wannan suke so su yi rushing. To be honest, duk wanda kaga ya tsaya yana koyan forex, ya yi sacrificing watanni ko shekara don ya koyi forex. Mindset, proper mindset. Amma ka lura duk wanda suke irin harkan Ponzi scheme suna da irin mindset, very poor mindset, wanda yake nuna musu su quick money all the time. So shi sa zaka ga irin wa'annan in sun zo kamar wajen ka, zaka ga wani ba so yake ya sai prop firm account ya samu signal da zai ringa trading ya wuce challenges, ya zama funded, ya fara withdrawing all from signal, shi yana gefe ba tare da ya yi wani aiki ba. So irin wannan traders din su ne suka yi dominating industry na forex yawa, lazy ones kenan. So irin su ne ake burgewa da profit screenshot. A cikin traders 100 a online, traders 80 ko 90 lazy traders ne. In dai za su ga profit screenshot ko za ka nuna musu wani all ratio ko kuma winning rate, to shikenan ka siye su. Ba su san wani abu track record ba, ba su san wani abu. Yanzu misali kamar Brave Heart Trading, duk wanda yake bin Brave Heart Trading, tun da Brave Heart Trading yake a rayuwar shi na Twitter ko social media, bai taba posting wani profit screenshot ba. So ɗaya a duniya, so biyu ya taba posting chart analysis nashi. Babu wanda ya san chart analysis na Brave Heart Trading, babu wanda ya san profit screenshot nashi. Amma a ciki akwai wani retired hedge fund manager da ya ga irin yake bin journey na Brave Heart Trading, yake ganin irin content nashi, psychology da stuff like that.
Ya tuntuɓe shi zai iya mai managing some couple of millions of dollars account. Sai Braveheart Trading yake cewa shi ai ba yana advertising kanshi ba ne a social media da irin wannan abubuwan. Sai ce eh, shi yana bibiyan shi. Shi fa wanda ya tuntuɓi Braveheart Trading din hedge fund manager ne, kuma in aka ce ma hedge fund manager su ne market makers, an zo ƙarshe. Amma yake faɗan wannan. So kaga abin da haka yake nuna shine sama da kaso 80 a industry ɗin nan, they are just after wane ne yake nuna musu profit, wane ne yake nuna musu crazy risk to reward ratio ko win rate. In dai har za ka yi wannan, to you are the master of the game. They don't know what is track record, they don't know what is genuine trader. All they know is who is showing us profit ko kuma who is showing us his success part of trading. Kuma it is very impossible kai trading for ya zama cewa kai all the time you are winning consistently, you are not losing, you are just winning consistently. Duk wanda ya daɗe enough a cikin game ɗin nan zai faɗa maka who is winning and who is losing. Kamar inda Tom Hougaard da ya faɗa a wani karatun shi, a wani seminar shi, ya ce akwai trader ɗin da ya sani from South Africa, he has only 20% win rate, only 20% win rate yake da shi. Amma at the end of the day hedge fund nashi yana daga cikin top list, top 3 hedge fund a duniya da suke making kuɗi. Hedge fund trader ne shi wannan trader ɗin. In aka ce 20% win rate a cikin trade 100, da ƙyar yake winning trade 20, trade 80 duk loss, loss, loss ne. Amma a cikin wannan trade 20 ɗin, a haka ba win rate mai yawa ba, a haka yake daga cikin top traders, top hedge fund in terms of monthly ROI, yearly ROI. Pound nasu, hedge fund nasu shine yana daga cikin top. So wanda yake nuna ma the best traders da ka sani a industry ɗin nan ba wai su ne masu crazy risk to reward ratio ba, ko kuma su ne masu nuna maka Lambo ko watches masu tsada ko vacation masu tsada. It will shock you. I don't want to be disclosing such kind of stuff. I know a trader a Kano wanda he has been trading for more than 15 years. He is multi-million dollar trader.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Multi-million dollar trader. He's using RSI, MACD, blah, blah, blah. He's managing millions of dollars, his own personal account. He's not on social media. Mu ɗauki magana wannan ma mu aje shi a gefe, babba ne ya shekarun shi sun ja. Akwai matasan da na sani a arewa wannan namu wanda they are managing their own millions of dollars account. They are making hundred thousands of dollars, but they are not here on social media telling you they are making money. They are not there at all. So the harsh reality check shine those we are seeing online, or I say those you are seeing online, saboda ni yanzu da ka nuna wani 10 million ko wani success rate naka, I know deep down you are likely not even a trader. So those you are seeing online showing success and blah blah stuff like that, majority of them are not even genuine traders. Speak less of they are making money. They are just making money from courses, perhaps, or making money from broker affiliate. Sabida kowannen win-win ɗin da kuke gani ana manipulating shi. Broker zai iya tuntuɓa ka in kana da influence mai kyau, zai iya tuntuɓa ka ya ma manipulating wannan result ɗin da za a gani ya zama fake.
Speedo JR yana ta kuka, so yana buƙatar time ɗin daɗin shi. So duka duka dai bayanan da muke ta yi a magana ce ta akan disadvantage na sharing trading success a social media, which is baka da buƙatar ka place kowa, baka da buƙatar ka guje kowa. So Oga Mama, yeah.
Yeah. Sorry, sorry, sorry guys. So duk ina kawo wannan, na san wani abu na ɗauko bana kaiwa har ƙarshe, saboda in za mu yi magana za mu iya kwana muna magana akan abu ɗaya. Abun da nake son yi stressing, like it will take someone many years a industry ɗin nan kafin ya mutum ya finding consistency, in as much as zaka dinga bibiyan traders waɗanda suke nuna ma screenshot na profit da sauransu. Akwai traders ɗin da online, yes, I respect them a lot, za su nuna ma win nasu, za su nuna ma loss nasu. Misali kamar Imperfect Trader, Zai nuna ma yanzu yayi blowing wani $500,000 account. Do you know that all these top top traders you are seeing, they blow their funded account at some point, but they will never tell you? Yanzu in kuka ɗauki statistic na the funded trader, misali, akwai trader ɗin da ya spending $44,000, $44,000, kun ga a kuɗin Najeriya kusan miliyan 40. $44,000 ya sai account, ya sai wasu ya waɗi, ya sai wasu ya waɗi, a ciki ya wuce wasu. And from $44,000 investment ɗin nan da ya yi, ya samu ya yi making payout to almost $300,000. So mostly idan muka zo online, abin da muke gani, ai trader kaza ya yi payout na $300,000. Baka san account nawa ya yi blowing ba. Maybe ya yi blowing account 30. Akwai statistic da suka cire, wani trader ya yi blowing account 26, ya wuce account hudu. To amma shi wannan trader din specifically ba kowa ne zai faɗa maka ba ko kuma ya nuna maka lokacin da yake blowing ɗin. Amma kuma lokacin da ya passing guda ɗaya, maybe ya yi failing guda 15, lokacin da ya passing guda ɗayan nan zai ɗauko ya nuna muku cewa ya passing wannan guda ɗayan. So akwai irin su imperfect trader wanda if they blow their account or if they are on drawdown za su nuna muku. And guess what? YouTube channel nashi ba a kalla da yawa, saboda ba abin da mutane suke so su kalla ba. Mutane suna son ƙarya ne, suna son su ga abin da ba daidai ba, ba shi kenan ba. Mutane ba su son su ji gaskiya saboda gaskiya na da ɗaci. So this is the harsh reality. If you are in this industry, ka san yadda za ka yi kai distancing kanka daga kan irin wa'annan traders da kullum zuwa su nuna ma success. That is not motivation. Nobody on earth da zai san ga abin da nake earning. A baya duk mun yi kaɗan yi withdraw na 'yan dalolinka kaɗan a broker, ka zo kai screenshot ka nuna mutane, kai post, kai ka wuce prop firm, ka ɗauko certificate, kai nuna wancan, ka nuna wancan. And mun ga abin da ya faru da Norman Iqbal. In kun ga screenshot ɗin da ya fara janyo mai abin da ya asara, yanzu ya asara almost 2 million prop firm account, account ɗin da suka yi kusan $2 million account. Screenshot na farko, guy ɗin da ya yi releasing wannan, ya exposing ɗin shi, group ɗin su ɗaya a WhatsApp. Kaga kenan someone close to him ne ma ya zo ya buɗe fake Twitter ID ya exposing Norman ɗin. Dalili, jiya da na yi wani tweet, akwai wani guy da ya yi screenshot na wata take cewa wai ɗakin su ɗaya da wata roommate ɗinta. The roommate has been tana ta succeeding a abubuwan da take, she's progressing da sauransu. Ita abun ya ɓata mata rai, ji take kamar ka ta kashe kanta. Samu za ta yi poisoning ɗin roommate ɗin nata kawai, ta kashe roommate ɗin nata, abin ya zama kamar incident. Take faɗa, chat ɗin ya leakage, abin ya fito. So kaga abin da ya faru da Norman Iqbal abu ne yake nuna ma cewa if you are winning, just keep your winning to yourself. Wayanda suke ce ma "Congratulations, congratulations," deep down suna nan suna jiran su ga failure ɗinka. Deep down, wanda suke faɗa ma "Congratulations, congratulations," wallahi they are not your loved ones. Kai, including people you are very close to, it will shock you in wani abun wanda kake bukatan su ya tashi, they will not show off. Ni, I've seen it many times in life, not even with prop firm space or trading. So balantana a zo trading, magana ne na samun kuɗi. You make $1000, okay, everyone knows. You make $2000, you make 5000, everyone knows. Wanda kuma zaka ga masu irin wannan mutanen da suka cancanta masu san suna samun kuɗi su ne iyayensu, uwansu, wanda wani ba zai taɓa faɗa wa mahaifiyan shi ga abin da nake samu ba, amma kuma ya zo duniya yana nuna mutane ga abin da yake samu. So kaga irin wannan is very very abu yana da disadvantage sosai, fi sabilillahi. Sannan in aka zo magana security, Oga Umar ya highlighting, a Najeriya baka da security. Ba a Maitama kake zaune a Abuja ba, ba a Nasarawa kake a Kano ba. A Nasarawa mun ga inda aka je, akwai estate din da nake zaune a Katsina, akwai security komai da komai, amma akwai kwamishina na 'yan sanda, aka zo aka wuce, aka yi breaching security ne, aka shiga gidan kwamishina cold blooded, aka kashe wannan kwamishina, kuma ba nothing happened, sun tafi lafiyansu lau. A Abuja, GRA areas na Abuja, zaka ji an shiga an yi abu an fita. Ba a Abuja muke ba, a Maitama muke ba, ba a Dubai muke ba, a Najeriya muke, a Najeriya muke. In ka samu $1000 kai posting, wani yana can yana gwagwarmaya a kasuwa, sai ya yi wata 2 bai samu 200,000 ba. Wani ko yana nan ya gama yana zaune a bakin ciki yake, yana ganin kana sa riga mai kyau ma kana cirewa, ka zo ka samu yan kuɗinka kana nuna a online. Yanzu akwai wani tweet da ne akan MTFE, akwai wani SA na Buhari akan social media. I just check my Twitter DM ba. Ah, I just saw this guy. Sai na ga abun kamar dream. So the guy was on my DM regarding ya ɗauko tweet link ɗin da na yi. Tweet ɗin yanzu yana da almost 31,000 this thing, 31,000 views. Sai na ga ya ɗauko yake faɗa mun all about. So kaga whatsoever you are doing online, either WhatsApp status, and something that shocked me again, akwai abokinmu da yake China yake karatu, sai na ga ya mun WhatsApp call, "Speedo, kayi tsiya, na ga yawo ake da screenshot naka na MTFE da kai posting." Wallahi abun da na zo na rubuta with joke, complete joke, ba wai serious na ɗauki abun ba, kawai na yi shi a Twitter shekaran jiya. So see how things are flying a social media. Ko follower ɗaya gare ka, zaka zo ka iya wani tweet ɗin, tweet ɗin nan ta ɗauki kafa ta je inda baka taɓa tunani ba. So just imagine you are making money and you are telling people online, people that are not even your lovers, ba wai son ka suke ba, ba wanda yake son ya ga progress naka. That is what I believe. Waɗanda suka fi so su ga progress naka shine your parents and your family. A cikin family members naka ma akwai stage ɗin da in ka zama wani successful, zaka ga har bakin ciki ana ma kyashi da sauransu. So just imagine ka zo duniya, wani bakin shi bai cin nama, wani kambun baka gare shi, saboda kambun baka halak ne a addini. Kambun baka gare shi, in ya faɗi abu, abun ka sai ya destroy baka sani ba. Akwai evil eyes, is very real. Kai nan giveaway kake baka ba wani ba, wani yanzu ya kullace ka. So just imagine kana samun kuɗi, yan kuɗaɗen ka, ka zo kana faɗa a social media, before you know it friends naka duk za su sani. Ka yi inviting wa kanka insecurity. Maybe you are not making big enough da zaka je ka tare a GRA, ko kuma you are not making big enough da zaka ɗau securities. Kana ɗan gwagwarmaya dai, ana ɗan samun abin da ba a rasa ba, and you are here online telling people that you are winning, you are a winner. Kuma in wani abun ya faru kuma sai ka ido ya zo ya raina fata. So disadvantage na kai da kake nuna profit yana da yawa, kamar yadda Oga Umar ya highlighting abu 10. Sannan kuma kai kuma da wanda yake nuna profit. Oga Umar, mic ɗinka a buɗe yake. So kai kuma da kake bibiyan, kake girmama waɗanda suke nuna ma profit a social media, ka sani 90% of them are not even real traders. They are courses sellers and they are broker or prop firm affiliates. That is all. That is what you need to know. Real traders, you can know them by track record, the way they are handling things. That is where you know a real trader. You don't know a real trader by profit screenshot or success da suke nuna maka. So this is very important, sabida akwai irin mu da yawa wanda yanzu muke tasowa a industry ɗin nan. Dukan mu ba mu fi shekara, ba mu kai ba wanda ya kai shekara 10 a cikin industry ɗin nan. Allah ne ya san gobe ina zaka kai. So amma kafin ka kai inda zaka kai, ka zama very lucky. Whatsoever kai any ya zama between you and your family or you and your parent, that is all. Ko abokananka, don't tell them what you make. None of my friends can know what I make. Let's say I'm making money, for instance, none of my friends can know I make so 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 amount of money. They don't have to. Ba aikin su ba ne su san abin da nake. Kai ma ba aikin ka ba ne dole sai ka sanar da su. If you want to help your friends, there are many ways da zaka helping friends naka ko kuma people from your community. But waɗanda suka fi cancanta su san ma me kake samu su ne iyayenka. Su suka, saboda lokacin da baka da su, na tabbata su ne waɗanda za su yi maka addu'a, su taimaka maka financially. Kana ansan gashi suna ci da kai, suna ma supply. Amma mutanen social media wanda kuka haɗu randomly, har yau ni ina gani duk wanda na haɗu da shi a social media, yes, zan ɗauki ka matsayin friend and stuff like, amma I cannot never place you in position of yadda zan position placing in family and stuff like that. So dole a mun ga incidents na normal Iqbal, abokanan shi wanda suke tare su suka zo suke ganin su ga bayan shi because the guy is succeeding. So if you cannot be a lucky trader, then wahala, a lot of wahala gaskiya. So just make your little dollars, stay low key, stay quiet, saboda in ma kana tunanin like you are making money, someone is making 100 times what you are making. In kana tunanin you are making, let's say, 1000, 10,000, someone is making 200,000, 100,000, $1 million and is there quiet da bakin shi, yana rayuwar shi peacefully. Kai kuma ka zo sarkin babatu kana ta. So duka wannan abubuwa ne da Like traders ya kamata kawai kai focusing in what is more important, kai focusing akan abin da yake da muhimmanci shine. So this is what I have to say. Oga Umar.
So thank you, Oga Muhammad. Thank you so much. Wani abin da kai sharing mana gold ne. Yes. Ya fi zina kai zina ya zinare ne ya fi gold. Gaskiya. So
Ni yanzu ka ɗauki abin da na sharing ka ban gold ɗin. Limau.
Wannan za mu je mu cooking da shi. Yes, so guys, thank you, thank you so much, Oga Muhammad. Hope abin da muka ji za mu kuma yi ƙoƙari mu implementing. Yawa, ba wai iya jin ba, because saboda shawara ce mai matuƙar muhimmanci. Yawwa, shawara ce mai matuƙar muhimmanci, amma za a gane hakan insha Allah. Za a gane hakan insha Allah. So yanzu za mu buɗe mic, za mu ba da dama ga masu tambaya ko ƙarin haske. Sannan kada ku manta ga pin post nan namu nan da muka sharing na wato FS Arewa Community, gashi nan. Za ku iya join saboda community ne da za a dinga tattaunawa akan abubuwa da dama na ƙarar da dangane da trading da suka shafi wato da ya shafi mutanen arewa da ita kanta market ɗin da wasu opportunities kuma da yawa da za su dinga zuwa. So kai tsaye, Oga Muhammad ɗazu, Oga Adam, baka da network ɗazu ko kuma gashi ka dawo. So yanzu na ga Oga Adam, na ga YDS. So accepting request naku. So Oga Adam.
Fluctuating ko kana jina yanzu mai kyau?
Eh, ina jin ka.
Okay, so thank you very much. Duk da dai cewa amma ga time yana ta karatowa, akwai kuma jama'a da yawa. So in a nutshell, abin da dai za mu ƙara cewa shine people, mutane, we need to be ya zan ce, we need to be secretive to abubuwanmu gaskiya. Saboda the moment kake gani cewa kamar irin za ka yi ƙoƙari wajen spreading success, ko success ɗin ko failure ɗin, duka yana ba da bad inspiration ma masu, wasu kuma yana ba su good inspiration, in the sense that idan misali yanzu wani yana nan yana zaune, he's dreaming of becoming a successful trader, this that, ya ga yau kai posting profit, yau kai posting payout, yau kai posting kaza. Wannan dream ɗin yana bashi cewa ai wannan abun gaba ɗaya mai sauƙi ne, wannan abun gaba ɗaya mai sauƙi ne, kawai akwai wani key ne da nake buƙata da kawai in na je na yi amfani da wannan key ɗin, I will unlock the magic. It is not haka. Idan kai posting abin lost, zai fara tunanin cewa kai, to su wani ma yanzu suna lost ɗin nan, ka kalli fa yau wani fa how many USD yayi lost, kai anya, is this thing going to work for me? Because yana ganin cewa the almighty you kana lost, what about shi kuma da yake ganin cewa zai bi tafin da tafin kafanka? Mu ɗauki misalin case ɗin Norman ɗin nan, ba wani abu ba ne, a show off ne. Tun ina ji ya kai 3 weeks back a nan space ɗin nake cewa ni I deliberately mute him. Na yi muting ɗin shi da farko blocking na so na yi, but na yi muting ɗin shi. Me yasa? Ba wai dan wani abu ba, sai dan saboda yana bani problem. Problem ina shine duk lokacin da zan ga wa'annan payouts ɗin da wa'annan certificate ɗin, I feel so intimidated. I feel so intimidated. Ina raina ƙoƙarina, ina raina abin da yake zuwa min ne. Wanda kuma a zahiri wannan shine babbar cutar da mutum zai samu, zai kamu da ita as far as a trader is concerned. Saboda me? 90% na wannan game ɗin psychological game ne. It's a psychological game 90%. Ɗazu nake magana akan abin the whole almighty ICT da muke ta abin nan, ICT, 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 ICT. ICT baya taking loss. But ka duba ka ga the way Ya taking direction ɗin shi, the way yake yin abubuwansa, za ka fahimci cewa he is here only to teach, to give value to people that are ready to learn. He doesn't want to show you anything. Me yasa? Inda zai nuna ɗin, da ina ji ya za ce Twitter gaba ɗaya ta fashe. But you look at it, he keeps everything secretive. He keeps everything secretive. So haka ya kamata mu rika kokari muna yi. Karka damu da me Oga Umar yake, me Oga Speedo yake, me abin nan yake yi, dan fari waye kowa. Karka damu da abin da wani trader yake yi. Yi tafiyarka. You don't know how long it will take you to be seen wannan green din ko blue din, for you to be seen wannan payout din. You don't know how long it will take you. It's very okay ya taking ɗinka less than the time, the duration da ya taking ɗin abin nan Oga Speedo. Is very kuma likely kai doubling time ɗin shi. Ya danganta da me mindset ɗinka da kuma yadda kai orienting subconscious mind ɗinka wajen me abin nan. Kullum muna ta magana nan discipline, discipline. It's part of discipline ka rika overlooking irin wayannan abubuwan. Idan muna overlooking wayannan abubuwan, sai ya fi mana sauƙi, wallahi tallahi. So that's all I can say. Thank you very much for the chance.
Yawwa, ga Adam, thank you so much. Mun gode da taka gudunmawa, kuma muna fatan mun ji, za kuma mu yi aiki da shi. Yes, Norman, abin da ya faru da shi recently, akwai wanda ya zo ya yi magana akan trial nashi. Abin da ke claiming ma, wani mutum ne da ya zo a matsayin fan nashi. From fan ya ɗauke shi a matsayin brother, ya zauna mai a gida suke rayuwa. Amma yau shi ya zo yake against ɗin shi. Daga shi ake samu wasu bayanai da kaza da waya waya. So abin ba daɗi. So Saifullahi musu.
So Saifullah, in ka anshi mic zaka iya magana.
Saifullahi.
Kai, unmuting mic naka sai kai magana. Probably ko network nashi, na ga yana ƙara connecting.
Ba network nashi ba abun nan. Bari mu ba shi. Mr. Faruk.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Oga Umar, Oga Speedo, Adam, kwana biyu, ya aiki, ya ruwa, kuma ya rayuwa gaba ɗaya. To masha Allah, Adam, ya ƙarfin jiki? Sorry dan uwana, wallahi ban san baka ji daɗi ba ai da na wannan ɗinka. Allah Ubangiji ya ƙara afuwa. Gaskiya wallahi na ji daɗin wannan bayanin da aka yi game da wannan topic ɗin da aka ɗora mana akan wannan group ɗin. Saboda as of recent ni ma abin da ya sa ni kenan na shiga losing streak due to ina ganin kaman ni da bani da irin mind na exposure, sai kuma nake ganin irin bari ni ma ɗan ke ɗan exposing, maybe wasu za su ji sha'awa, saboda wasu mutanen da muke tare da su da against irin wannan abubuwan ba. Amma these days da na fara wannan abun, sai kawai kuma na ga abin ya yi turning around. So gaskiya this is a very good advice gaskiya, kuma abin ya shige ni sosai.
Wannan dalilin ne ya sa ma na ce to bari in ɗan taking break. Na tafi break ma gaba ɗaya, Twitter ma ban cika waiwayarsa da sauran chats ɗin ba. So kawai na je na kama wasu ayyuka na, saboda exposing withdrawal da na yi na account ina guda biyu da na samu. Hakan kuma ya sa na shiga drawdown wanda har ya kai min ga na yi losing account ɗin guda biyu, which is funded, wanda kuma ya sa na ɗauki time. Sai kuma nake blaming kaina, so why did I go in yi wannan? Saboda kamar yadda Muhammad Speedo ne ya faɗa, ya ce kambun baka gaskiya ne. Ba wai ka kai sharing success story ɗinka ko kuma success win rate ɗinka ko kuma wannan ɗinka ba, amma kuma is good in za ka yi sharing, ka yi sharing da wanda ka sani, ba kuma ka zo offline online kana bayani da sauransu ba. Just like kamar yadda aka gama magana akan normal Iqbal ɗin nan, there was a time da ni ma na taɓa tweeting, na ce masa wannan abin nasa yana sa ya yi intimidating mutane. Wannan ne ni ma dalilin da ya sa na yi muting ɗin shi ma akan wannan ɗinsa, saboda zai ce ya ɗau challenge ɗin prop firm 100K account, wanda of normal wannan ma idan psychology da komai za ka using, za ga zai ɗauke ka like irin one month, 1, 2 months. Kar kai ma rushing ɗin shi a ce ka bar shi ka bi shi with proper risk management ba. Amma kuma gayan nan sai ya ɗauki challenge a abin da bai wuce kwana 2 ba, sai ce maka ya yi passing 400K account, 1000 account. Ha, sai abin yake bani nake kai gayan nan in zan bi shi fa zai sa in dinga jin kaina irin like ina missing wani abu, which is kuma na san I'm on the right way. So gaskiya in dai mutum zai ke following irin waɗannan influencers ɗin, gaskiya yana da kyau idan mutum ya samu ya gan shi a cikin irin wannan influencers ɗin, to ya muting kanshi ko kuma ya mai blocking ɗin shi ko kuma ya unfollowing ɗinsu, saboda most of the time gaskiya ba sa falling akan proper risk management. Mu kuma psychology ɗin da muke ɗauka a cikin wannan kasuwan shine muna amfani da abin da zai sa mai lasting longer a cikin wannan kasuwan, using psychology, risk management, sannan kuma mu kare kanmu daga fadawa a FOMO. So most of traders mu kuma su abin da suke liking shine su sun fi so su zo su ga an yi posting wani abin da zai ja hankalin mutane ko kuma ya sa su su zama impressed ko kuma ya sa su cewa a lalle gaskiya tunda har mun ga wannan yana wannan abu, mu ma bari mu shigo mu zo mu yi wannan. Wannan kuma sai ya ja musu losing streak ta yadda ma za ma su iya zuwa ma gaba ɗaya ma su yi losing total career ɗinsu da suka fara building, which kuma mun san cewa wannan industry ne, space ne wanda dole in dai za ka shige shi, to dole ne yana buƙatan ka bi ƙa'idansa one way or the other, either ka bi ko ka bari. In kuma ka faɗa da sunan wai cewa a za ka yi going through against wannan ɗin ƙa'idar da take ciki da kuma dokoki, to definitely zai dawo ya hurting ɗinka back. So gaskiya wallahi Muhammad Speedo, Oga Umar Adam, na ji daɗin wannan topic ɗin da kuka kawo, wanda hakan ya sa ni gaba ɗaya ma yanzu na ma yi canceling ma ko da a ce I'm funded, ina da funded account, na yi making wani withdrawal ko kuma wani wannan zai sa na yi restricting kaina daga irin wannan abun. Idan ka zo space ɗin nan, idan har kana ciki kana so a yi interaction, to kai a yi interaction based on psychology, based on interest, ko kuma wani abin da aka implementing wanda yake sabo, ko kuma ake nema a ceci mutane daga fadawa cikin wata asara ko kuma zuwa mutum ya je ya cutar da kansa ta wata hanyar. Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Thank you very much, you guys are really trying. Congratulations, na gode sosai wallahi. Thank you very much.
Mr. Faruk, thank you very much. Kuma kamar yadda kai magana, this is very sad for you gaskiya, na ji ba daɗi. I lost many prop firm funded accounts. I lost close to, if I could remember, ina ga almost four funded accounts. So na san yadda ake ji in an yi losing na funded account, kuma it all boils down to psychology. One irrational decision za ka yi making, za ka zo ka yi losing account ɗinka. So it is not funny at all. It is very painful, to be honest, saboda za ka dawo daga farkon nan da sauransu. So ni kaina akwai yadda Oga Umar ya faɗa, za ka ji kana son ka impressing mutane, kuma su mutanen nan da kake so ka impressing a online suke. They don't care in kai failing. In fact ma, they will be more happier wallahi in kai failing akan in kai succeeding. So why not impress them? Akwai wannan urge ɗin in ka wuce challenge, irin wannan farin cikin, kamar ɗan university ɗin ne da ya fara zuwa jami'a. Zaka ga mutum Allah Allah yake ya saka lab coat. In science student ne yana level 1 JJC, Allah Allah yake ya saka lab coat tun daga university har zuwa anguwansu, ya wuce, ya hau mota kaza, ya sauka kaza da lab coat ɗin nan, saboda duk inda ya wuce a tunanin shi za a yi recognizing ɗin shi a ce wannan likita ne. Kaga yana level 1, bai san komai ba ma a jami'an, ba abun da ya sani, ba inda ya je. So amma daga ya je level 2, 3, in an ce ya saka wannan lab coat din ya zo bakin gate da ita, in ka ba shi kuɗi ba zai saka ba, saboda ya san it doesn't matter. So ya san kuma it doesn't make sense. So haka ne majority mu mun fara mun wuce prop firm challenge, zaka ga muna da wannan urge din yadda za mu zo mu impressing mutane online. So kuma wannan yana touching mutum psychologically. Ni personally ya yi touching na, amma perhaps akwai wanda su exceptions ne, abun baya musu komai. To amma ko abun baya maka komai psychologically, evil eye is something gaskiya. We should learn how to bring of success namu and failure namu. Let us win in success, let us win in silence and let us fail in silence. In wani assistance kake nema wajen wani coach naka ko makamashi, you can go and share it with them. If you are achieving wani abu, share that with your family. Su kaɗai ne masoyanka na ainihi. So this is very important. Idan muka saka wannan a mind ɗinmu, moving forward, insha Allah za mu ga abubuwa suna tafiya yadda ya dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaika salam. Amma alaika salam, muna jin ka.
Yauwa, zo ni na zo late, na ga it is very important topic yau, na ga ana tattaunawa, na ce bari in ɗan tofa albarkacin baki na. Akwai magana akan disadvantage of sharing trading success on social media ɗin nan. Akwai wani experience da na yi getting due to wannan last kamar one year haka da ya wuce. Akwai time ɗin da zaka ga me personally haka, irin ina cikin market, irin like in profit sosai. So before na screenshot, na editing, na zo na posting, kawai da na dawo sai na ga gaba ɗaya na dawo irin draw. Kamar misali da ina 50 pips plus, sai in dawo irin 30, 20 haka. So irin wannan shirman, ka san dama trader sai a hankali. Psychological problem na traders yawanci willy nilly suke barin shi. So yau da gobe dai kana samun experience, kana samun experience. So kaga irin me, what is the point? Like kana you are trading on your own, like ba wani me kama so ka yi developing ɗin kanka mana, ba wai misali kana sharing wai saboda kan inspiring ɗin wasu. Shi yasa zaka ga ko a social media ni irin wanda kawai wanda mutane zaka kawai irin lifestyle ɗinsu kawai suke posting, gaskiya ba na iya yin following ɗinsu, saboda gaba ɗaya suna affecting ɗin mindset ɗin mutum ne. Instead of ya focusing ga abin da ya kamace shi, gaba ɗaya sai ya riƙa tunani da negative mindset. So na san dai maybe an yi recording ɗin space ɗin, so zan bi in saurari tun daga farko har ƙarshe insha Allah. Yauwa, na godiya.
Yakwa Zaito, thank you very much for tuning in. Kuma abun da ka faɗa haka ne. Akwai wanda na ji ya ce, "Before you take that screenshot, make sure you take profit." So na tabbata wannan abu ne da ka daina, kuma duka kowa sai ya yi irin wannan abubuwa. Idan ka zo kana yi, just imagine, oh, sorry guys. So idan ka zo kana yi ne don ka ga ka yi impressing mutane. Kuma akwai lokacin da zaka zo ka ga all that is irrational, it doesn't matter. So mutum zai daina. So duka dai wannan abubuwa ne da kamata ya dukan mu taking note of Sannan idan akwai masu yi, su ƙara tsaya su ba abin second thought. Why are you doing this? If you are doing it to motivate people, know that the only way to help people is not by motivation, saboda motivation is something temporary. Kai kuma you want to impact people with something permanent. Yes, motivation is something temporary. Duk wanda ka zo kai motivating yau, ba shi 20 minutes motivation din na ya wuce. Amma duk wanda ka zo kai educating properly, nan da shekara 10 wannan education din yana nan, wannan ilimin da ka bashi yana nan. So gaskiya sai mun gyara baki ɗaya. Allah dai ba mu sa'a. So yeah, in akwai wanda yake so ya magana, na ga akwai wanda suke da mic a gurin su. So mutum zai iya cirewa ya magana insha Allah. Na ga akwai Abba M, za ka iya buɗe mic ɗinka. Oga ɗan fari, ba co-host bane ni da na tura ma speaker.
Zaharadin ba a jin shi fa kwata-kwata. Ko kuna jin shi ta end?
Yau bayanin da zan yi na gama shi, na ji wani yana ba a ji. So bayanin da zan yi na gama shi, kawai dama zan ɗan yi magana ne da ke na ga dama dai kamar dai sauran space ɗin duka very important topic ne. So more especially wannan ɗin shi ma na ga tun da yau ina free ne, na ce bari in shigo in halarci live ɗin. Yawwa.
Oga Umar, na ce wannan Telegram group link ɗin nan kaman fa baya joining idan ka yi linking, ka clicking ta Twitter. To ban sani ba ko za a mana sharing ɗin shi ta WhatsApp ko kuma ta Telegram ɗin, ya so sai mu joining.
Yawwa, Abba yan Fage, ka yi magana? Ya yi magana? Ko ka Abba yan Fage.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa da kowa barka da Facebook ɗin ba, saboda abubuwa da yawa sun ɗan sha. Ina yi wa Oga Umar, Oga Espido da Oga Ɗanfari barka da wannan lokaci. Ni dai kawai saƙon gaisuwa zan muku na jawo hankulan mutane domin su ƙaru da abubuwa da dama daban-daban. Shi ne kawai maganar da zan yi. Na gode sosai.
Okay, wai ina ta magana na rufe mic ɗina. Ah. Lima au. Oga ɗan fari, baka anshi mic ba throughout. Ga Yarima ma ya shigo. Wallahi ina ta magana, ina ta magana, ashe mic ɗina.
Tana ƙasa a wato. So in ba wanda zai ce.
So sorry guys, an ji mu shiru saboda yanayi na ruwa ne ya sauko, kuma ma dai it's almost time. Dama muna ending da ƙarfe 10 ne and 3 minutes to 10. So thank you guys for attending. Insha Allah sai Allah ya kai mu gobe kuma akwai space da muke hosting akan wato prop firm. So akwai kuma opportunity na ragin kaso 50 da ake samu a cikin 100 wanda Bespoke Funding da suke sponsoring na wannan space suke mana offering ga kowane account na 10K challenge evaluation, like 10K evaluation account. Ana samun ragin kaso 50 cikin 100 ga wanda suke da interest, so za su iya yi mun DM regarding this. So thank you guys, sai Allah ya kai mu gobe. Alright.